Abin da nake cewa, waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, ko kaɗan matasa kaku damu, kuma da ta haka da hankalinku ya tashi. Wato alamomi ne na gyara ya zo, alamomi ne na gyara. Ba ku ji wani tsohon shugaban ƙasa wanda ya yi head of state, ya zo ya yi president, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ce alamomi ne na juyin juya hali suke faruwa a ƙasar, kuma yana fatan in za su faru shi zai yi jagorancin yin wannan gwagwarmayar. Waɗannan alamomin karkace a Najeriya kawai, duk duniya ne. Je ka ga Masar, me ya faru? Je ka ga me yake faruwa a Libya, me yake faruwa a Syria. Zalunci ne idan ya yawa, to sai Allah Maɗaukakin Sarki sai amfani da wasu, sai su tashi sai su karya ƙashin bayan zaluncin. Haka Allah ya ce: "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha." Saboda haka ko kaɗan kar ku damu, wallahi wallahi izza ce, ƙarfi ne musulunci yake samu. Malam Bakar Gumi, Allah ya ji kanshi, da daɗewa ya daɗe yana faɗin cewa in aka kwashi rikici aka tafi, sai a ga shi yana dariya. Mu nan ana an sha yaji, ana tashi hankali, sai ce a ai kuna karatu ne, da a kifa kuke, da ba za a wannan rikicin. Shine da ka fara jin wannan ƙayar bayan kan mutane ne ya waye. Akwai jawabi da muka yi hira da BBC tun lokacin da ake wannan hayaniya, yana nan na ɗauka. Abin da nake ce musu a lokacin da muke hira da tashar BBC, na ce yanzu ba irin da ba ne, mutane suna bin labarai, suna sane da duk me ake ciki. Saboda haka ba irin wannan zamanin ne yanzu za a ci gaba da kama karya kuma a ce mutane su zauna lafiya ba. Ba irin wannan zamanin ba ne. Ta handset yanzu mutane suna samun saƙonni, mutane suna jin labarai, suna jin abubuwa. To ba irin wannan zamanin ne kawai zaka je ka kame a ofis a Kaduna ko a Abuja ko a local government, kawai shikenan ka faɗi kaza, kana tunanin kawai da ka faɗa mutane shikenan za su yi. Ba irin wannan lokacin ba ne. Ina ƙarami jama'a, a titin NTC Tabako, a daidai ƙofar gidan da ake kira wasu, akwai wani ana ce mishi Baban Habi, duk 'yan Muciya sun san su. A daidai wannan wurin ina tsaye, bana mantawa, sarki ne ya zo zai wuce na lokacin na garin nan. Iyayenmu duk sun fito sun yi kneel down, sun yi haka, duka sun gurfana, sun ɗaɗɗaga hannunsu har sai da sarki ya wuce, sannan suka tashi suka abin. Mu muna ta dariya, me ya faru? Wallahi ikon Allah, wata ran na taho daga nan wajen NTC Tabako kuma na gangarowa Muciya, sai ga sarkin wannan lokaci shi kuma ya zo zai wuce daidai wannan wurin. Yara suna cewa ƙarya ne. Na ce Allahu Akbar, ka ga mu'ujiza. A wannan wurin ne kakanninsu suka kneel down, kowa ya yi haka, sarki zai wuce ana jinjinawa. A wannan wurin kuma wani sarkin irin haka ya zo zai wuce, aka ce ƙarya ne. Shekaran jiya ba an yi hannu da yawa ba, an ɗan shiga wani fage. Ina ta buga waya zan yi jawabi, sai wani Bakano ya bugo, shi kenan, kafallahul mu'minin alqital daga Ƙaraye. Me yasa ne yanzu ake rena malamai? Me yasa ake rena sarakuna? Me yasa ba a mutunta su irin yadda ake da? Sai ce a'a, malaman ne ba irin na da ba, sarakunan ne ba irin na da ba. Iyaka amsa kenan, iyaka amsa kenan. Ka je kamar yadda na faɗi a farko ɗin nan, ka je yanzu Sokoto ka ji me yake yawo a Sokoto. Akwai waɗanda tun kafin azumi ya tsaya sun sha alwashin duk fatawar da sarkin musulmi ya ce ba za su bi ba. In ya ce an ga wata, za su ce ƙarya ne. In ya ce ba a gani ba, za su ce ƙarya ne, an gani. A ina ka taɓa jin wannan karatun? Babu shi a fiƙihu, amma mutane sun ɗauka kansu ne kawai. Ka gani? To haka ake wa sarakuna, haka ake wa malaman, haka ake wa masu mulkin. To waɗannan abubuwan ko kaɗan kada wani ran shi ya ɓaci. Gobe ma an kaji an kama wani malamin, ko kaɗan addu'a za ku yi. Amma kaɗai abin da muke nuna malaman shine su malaman su san me suke yi. Kar ya zama an kama kaɗin kuma a je a same ka baka da gaskiya, ka ba mu kunya. Ya zama duk inda za a kaɗa a raya, a kaɗa a raya, a kaɗa a raya ɗin, sai kuma a dawo ana neman magana ta lalace, sai kuma a dawo ana neman sulhu ɗin. Haka ya kamata.
Ya isa zuwa gare su. Mala ya ce me?
Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya suturce musulmi, Allah zai suturce shi duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abd. Allah yana cikin taimakon bawa ma kana al-abdu fi auni akhihi. Muddan bawa na cikin taimakon dan uwansa. Wa man salaka tariqan, duk wanda ya shiga hanya, yaltamis fihi ilman, yana mai neman ilimi, sahalallahu bihi tariqan ila aljanna. Duk mutumin da ya shiga neman ilimi, Allah sai ya sauke mishi hanyar zuwa aljanna. Idan kana so ka je aljanna cikin sauƙi, kama hanyar neman karatu. Shine zaka bauta wa Allah cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba, kuma ka bauta wa Allah ta hanyar da zai karɓa. Amma duk mai bauta wa Allah da jahilci ko, to da wahala ya shiga aljanna. Hanyar aljanna zai masa wahala. Shi an yi dama shi yayi hagu, an yi gabas shi yayi yamma, dan bai ma san ina za ta ba saboda jahilci. Dole jama'a mu nemi ilimi. Ilimin nan ko mu neme shi ta hanyar mu je mu saka littafi a gaban malamai, ko mu nemi ilimi ta hanyar zama in ana yi ka saurara. Duk wannan yana cikin neman ilimin, yana ciki. Ko ta hanyar ka sa littafi a karanta ma a fassara maka, ko ta hanyar a zo ana irin wannan karatun ana ma jawabi kana ji, kana cikin hanyar neman ilimi. Shine annabi ya ce a gaya maka sauƙi zaka samu na zuwa aljanna. Ka kama hanyar zuwa aljanna cikin sauƙi. Amma kaga wanda aljanna zai mishi wahalar shiga ba kaman jahili. Dan shi matsalar da ya samu kansa a ciki shine, na farko ya jahilci Allah, na biyu ya jahilci manzo Allah, na uku ya jahilci musulunci. Sannan idan ana harkan addini ko ana magana da game da addini kuma ya ce zai sa baki. A ko kuwa? Ko kuwa haka. Addini a je a nemi ilimi. Annabi ya ce utlubul ilma walau bisin. Ku nemi ilimi ko birnin Sin za ku tafi ku nemi ilimi, ku je ku nemi ilimi. Ko nan da birnin Sin ne zaka je ka nemi karatu. Annabi ya ce la lamunce maka tafi. Daga nan mutane suna tafiya gurare da dama su je nemi ilimi. Ba zama ake a samu karatu bare ma yanzu gashi Allah ya sauke hanyar samun ilimi, ba kaman da ba. Da yanzu zaka je zaka nemi ilimi sai ka je ka tafi. Nan nake barin Abuja in tafi har Kaduna in je in sati biyun dawo. In je in sati biyu ko sati ɗaya in je in dawo. Na je neman ilimi, na je dawo. To amma yanzu fa, yanzu akwai littafin da kana so ka gane shi, amma ta media ta online zaka ji kawai ana karatu. Kawai ka zauna kana bi, kuma zaka sami ilimin da gaske. Kuma zaka jama'a mu nemi karatu, mu nemi ilimi. Ko kuwa saboda tana da rana, ko kuwa saboda juyin juya hali zai zo matakin da za a zo za a buƙace ka. In ba ilimin kuwa fa ban kawara za ka yi ta yi. Dan kuna da limami Malam Sha'abi yanzu baya nan. Kuka zo aka samu Malam Muhammadu, shi ma baya nan yanzu. Kana so ko baka so yanzu limancin wa za a ba mu wa? Kai din za a ɗauko a ce to gashi, to kai karatun? Ko kuma ana karatun kana zauna ka saurara? Ashe it's very important mutum ya zama, saboda baka sai da rayuwa za ta juya ba. Za ka iya zuwa ma ka tashi daga nan ka je wata unguwa, ka je ka samu kanka a wajen kai ne mai ilimin cikin. A baka da ilimin, a baka da shi, kana zuwa sai su raka kallon cewa kai ne shehinsu. Ba shi kenan ba sai ga kawai in an yi mutuwa kai za a kira, in an yi haihuwa kai za a kira, sallah kai za a kira, komai. To in babu ilimin fa, kuma za ka zo ga a babin kai ne malamin, ba su san komai ba, kai ne za ka ba su komai. Yanzu ya za a yi? Shi ne abin da nake gaya wa ɗalibai a koda yaushe muna karatu. Yace ku dage ku nemi, har mata nake gaya musu, ku nemi ilimi. Yace ku dage ku nemi ilimi. Yace juyin juya hali zai zo ya same ku. Yace juyin juya hali zai zo ya same ku. Za ki samu kanki a wani gurin da ke ce malama. Za ka samu kanka a wani gurin da kai ne malami. Kuma ko ka je ko kasuwa haka za ka karɓa, saboda me? Kai ne mai sauƙi sauƙi a wajen. Sai sa annabi ya ce talabul ilmi faridatun ala me? Ala kulli muslimin. Annabi ya ce neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Wajibi ne yadda sallah ya zama wajibi akan ka, to haka ka je ka nemi ilimi ya zama wajibi akan ka.
Kar mu zauna da jahilci. Kar mu zauna da jahilci. Duk inda ka ji ana ba da karatu, je ka wajen ka zauna. Hatta karatu da ake na zaure wannan, za a ga malami ya zauna, wanda zai zo da littafin sai akwai wanda bai zuwa da ko ɗaya, shi kawai zai zauna ne ya saurara. Haka muke a Kaduna. Malamin mu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Za mu je da asuba ake karatun, ana kidar da sallah asuba malam zai zo ya zauna. Za mu zo mu zagaye shi da littafan mu. To akwai waɗanda su kuma ba da littafin su, ba sa zuwa da littafi. Su kawai abin da kuke karantawan shi suke so su ji. Shi suke so su ji. Su ba za su iya zuwa su sa littafi ba. Dan watakila hakan zai musu wahala, tunda ba su samu background ba da sauransu. To amma idan ana yi wa wasu, su kuma abin da suke iyawa cikin wanda za su samu shi ne za su zo ana yi, ana karanta musu kuma suna saurare. Alherin da za su samu wajen Allah shi ma yana ciki. Rigar sun kankaba rigar su sun tashi, gobe aka sake dawo su ma su dawo. Ba littafi ko ɗaya, amma abin da ake karanta muku to ka zama cikin.